Insha Allah za mu sa malam ita za a rage wannan tafsirin Alƙur'ani. Yadda ya girmama Alƙur'ani, Allah ka girmama shi haka. Da shi da duk wanda ke wannan aiki na alkhairi.
Bari ba malam in gwamnati.
To, malam ya ba Malam Awal tashi a baya, ya ce lalle ya sa tunda an yi wannan.
Masha Allah.
Don haka Imamu Abba Sirifi.
To, wai wai wai. Oh, masha Allah. To shi kenan. To shi kenan.
Kun ga irin haka ake da buƙatar shugabanci.
Wannan menene?
Musa Bello shi ne bani, ya ce in baka hand to hand.
Musa Bello.
Eh, ga shi a zaune, ya ce in baka shi hand to hand.
Mutumin da ya damu da addini shi ne yake girmama malaman addini. A suna yi wata magana na ce to na faɗa.
Oh, eh, na gyara glass. Eh, mu je da shi mota.
Aje ko?
Eh, mota ba, akai mota.
To, bari in barta. Wanda ya bi Allah shi ne na Allah. Waɗannan gwamnoni da sanatoci da sarakuna da malamai da hakimai da suka girmama Alƙur'ani, Allah muna roƙonka, Allah ka girmama su.
Amin.
Allah ka biya musu bukatunsu na alkhairi duniya da lahira. Wayanda ba su yi ba kuma Allah ka shirya da su.
Sarki ya bani 100,000.
Oh, to za ba masallaci ba?
Eh.
Ok, zan faɗa ba?
To shi kenan.
Ba zan ƙara ba.
To, time ɗin kuwa?
Matsala ba ai.
Ai za a fara. Sai wannan abin da ya.
Zan rubuta
Ai kafin mu ƙara tafsirin ƙari. Kada mu yi.
Ba ka ce da su za ka fara?
A'a, kafin da su zan fara.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ورضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Alhamdulillah, yau Allah ya kawo mu 27 ga watan Ramadan shekara 1442 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ranar da ke daidai da 9 ga watan Mayu shekara 2021 shekara ta miladiya. To, kamar yadda kuka sani, yau ne insha Allah za a rufe wannan karatu. Da fatan Allah ya sa mu kare shi lafiya, kuma ya sa abinda muka yi na ibada na azumi da sallah da tafsiri da sauransu ya zama abu ne karɓaɓɓe wurin shi, kuma Allah ya gafarta mana zunubanmu gaba ɗaya. To, kafin mu fara dai, ga wani taimako da aka so saboda gyaran makabarta ta unguwar Sarki, an ba da 30,000 daga wani bawan Allah. Allah ya saka mishi da alheri. To, Alhaji Lawal Umar Haruna, shugaban kamfanin Lauham Pharmaceutical Company Kaduna, na ba da zakata ga marayun garkuwa kamar haka: Marayun gidan Birnin Gwari ₦500,000, marayun gidan Kuduwa ₦200,000, marayun gidan Buruku ₦300,000. To, Allah ya saka mishi da alheri. Kuduwa. To, har yanzu dai muna a Surat Yusuf. Kamar yadda bayani gabata, tarihi ne na Annabi Yusuf wanda yake Allah ya buga mana misali da wata rayuwa irin tashi, wanda Allah ya ba ni'ima, ‘yan uwa suka mai hasada, kuma Allah ya ɗaukaka shi ya zama kuma wato abun koyi gare mu gaba ɗaya. Yau Allah ce lokacin da suka koma daga Misra wurin babansu, Yusuf ɗin ya zama shine shugaba Al'aziz na Misra, kuma ya yi wata hila ta sarauta cewa a kawo mishi wannan yaro Binyamin, wanda ke kanin shi ne, uwa da uba ɗaya, a kawo mishi shi da su zo Misra, ya musu hilan da za a zo da shi. Suka dawo suka yi rantsuwa cewa za su tsare wannan Binyamin, abin da ya faru da Yusuf ba zai faru da shi ba, saboda haka ubansu ya sake shi. To, yau Allah na gaya mana shi wasiyar da ya musu lokacin da za su fita. Wa qala ya bani la tadkhulu min babin wahidin, ay la tadkhulu Misra min babin wahidin. Ya ku ƴaƴana, lokacin da za ku shiga garin Misra, kada ku shiga daga ƙofa ɗaya. Wadkhulu min abwabin mutafarriqa, ku shiga daga ƙofofi masu yawa wanda suke rarrabe. Li'alla tusibukum al'ain, domin kada kandu ya kama ku. Li'annahum kanu u'tu jamalan wa quwwatan wa imtidada qama, domin ku Allah ya ba su wato kyawun siga, ga su da ƙarfi, ga kuma tsawo gare su. Wa kanu auladu rajul wahid, kuma 'ya'yan mutum ɗaya. Fa amarahum an yatafarraqu, yace to ku rarrabu, kar ku shiga a ƙofa ɗaya. Fi dukhulihim Madina, lokacin da za su shiga wannan Madina, li alla yusabu bil ayn, domin ko kada kandu ya kama su. Fa innal ayna haqqun, domin shi idon kandu wannan abu ne na gaskiya. Wa hiya, to me kandun nan? Hiya quwwatun summiya, sammi, wato quwwa ce ta sum, ta dafi. Tanba'ithu min aynil ayn, tana fitowa daga idon wanda Allah ya halicce shi ko ya sa mishi wannan irin wannan kuwa a cikin ƙarfi a cikin idon shi. Fatasilu bil ma'in, sai ta haɗu da wanda yake shi aka kalla ya shafe shi, fa ya haliku aw yafsudu, ya halaka, ya mutu, ko ya samu wani cuta dai da za ta same shi. Kal quwwatu summiya, kamar ƙarfi ne na dafi, min al afa'i, na dafin da yake cikin macizai, wal aqarib, da kuma kunama. Tattaslu bil maldug, takan haɗu da wanda yake an cije shi, fa ya haliku, ya halaka. Wa in kanat al ayn ghayr mahsusat, amma ita ido kandu abu ne wanda ke ba a ganin shi, mu ma gai mahsusa lana, ba mu iya gani. Wa da'i ila hadhihi al wasiya, abin da yake ya kira su zuwa yin wannan wasiya min Min abihim ash-shafaqati ala Binyamin.
Alaga ta malam, ga mai musulunta namiji.
To wani yare kake ji?
Ana magana da kai.
Eh? Kana jin Hausa?
Kake ji?
Kana jin Hausa? To ka ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Kana ba da shaida ba abun bauta da gaskiya sai Allah, kuma Muhammad manzon shi. Wannan mai da kai musulmi. Me sunanka? Eh?
Shagari.
Sunanka Shagari? Kai mutumin Shagari ne ko ya? Ko an haife ka lokacin Shagari ne? Kawai suna. To wani suna kake so? Muhammad. Sunanka Muhammad, insha Allah. Ka zama Muhammad Shagari. Za ka yi wanka, kuma akwai salloli da za ka yi, sannan akwai azumi da ya rage kwana 3 insha Allah ko 2. Alhamdulillah. To Muhammad. To wannan ƙarfin ba mu mutane ba su iya ganin shi, amma me yasa ya musu wannan wasiya min abihim, daga ubansu, ash-shafaqati ala Binyamin? Zai sake musu Binyamin, ya musu wannan wasiya domin yana tsoron wani abu ya shafe shi. Wa fil hadithi qala nabi sallallahu alaihi wasallam: Allahumma inni a'udhu bi kalimati Allahi tammati min kulli nafsin hamma wa ainin lamma. An ruwaito a hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa, ya Ubangiji, ina neman tsari da kai da kalmominka wayanda ke cikakku daga kowace rai wadda take mai guba, wa ainin lama, da haka nan ido mai cutarwa. Ai alhamma za ta sum hamma, wato duk wata rai da take da dafi, yaqtulu, dafin da ke kashewa. Wallama zatil lamam, ita kuma wa huwa darar, ita kuma ainul lama ido mai cutar da mutane, min alam da na wato daga ciwo. Walam yaqul mulimma, me yasa bai ce min ainin mulimma ba, sai ce ainin lama li izdiwaj, domin kalma biyu su daidai da juna, hamma lama wal mushakala kuma sun yi kama. Ko wa mushakala bi hamma, in an ce lama ya fi a shakali ya fi dacewa da lama, yani fa'ala kenan. Au li'annahu arada an yatafarraqu, koko ba duk wannan ba ne, ba maganan ayin yake nufi ba. Me yake nufi? Li'annahu arada an yatafarraqu inda dukhul, yana so su rarrabu lokacin da za su shiga garin Misra, la'allahum yarawna Yusuf, domin in sun shiga ƙofa ɗaya ganin Yusuf zai wuya, amma in sun shiga garin daga ƙofofin garin zai yi wani a cikinsu su ga Yusuf, domin yana da yaƙinin Yusuf na da rai, har yanzu yana neman shi. Shi ne zama li'annahum yanzuruna ila nasi mutafarriqina akthara mimma in kanu mujtami'in, ya zama suna kallon mutane daban-daban, wannan ya hango mutane na can kudu, wannan na arewa, to zai yi a ga ɗayan su ya gani, amma an sun zo dunkule a ƙofa arewa zai yi shi Yusuf na can kudu. To me ya ce musu? Wama agana yani adfa ankum, kuma ban iya tunkuɗewa daga wani abu daga gare ku wani abu, bi qawli, da magana ta nan da na yi, min Allah min shay, daga Allah, min za'ida, wani abu ban iya tunkuɗe muku, wannan wasiya ba ta iya tunkuɗe muku daga Allah wani abu, yani qudratuhu alaikum, wa inna ma zalika shafaqa, ni dai na faɗi wannan abun ne dan tausayi. In yani ma alhukmu ila Allah, hukunci fa ya kasance ba wani hukunci sai ga Allah wahdahu, alaihi tawakkaltu, kuma kan Allah na dogara, wa wathaqtu bihi, kuma na yadda da shi, wa alaihi falyatawakkalul mutawakkilun, kuma akan Allah mai dogara ya dogara akan shi, duk mai son dogara to ya dogara akan Allah. Ma agana ankum min Allah min shay'in, yani bai iya wadatar da su, qaddarahu alaikum, abin da ya kaddara akan ku, wa inna ma zalika shafaqa, wannan dai ya faɗa ne domin kawai tausayi. To mu ƙara ɗaya, waɗannan ma dakhalu.
Walamma dakhalu min haythu amarahum abuhum. Eh? Ma ugni, akwai bambanci, akwai bambanci. Ma ugni ankum, ay ma ugni bi fi'l al-mudari. To walamma dakhalu, to lokacin da suka shiga, min haythu amarahum abuhum, da suka shiga garin Misra kaman yanda mahaifinsu ya umurce su da su, ai mutafarriqina, ba su shiga a ƙofa ɗaya ba. Ma kana yughni anhu min Allah min shay'in, bai kasance yana wadatar da su daga Allah wani abu ba, za'ida shay'un, wani abu. Rarrabuwansu da suka yi bai wadatar da su wani abu ba, da sun shiga mata ƙofa ɗaya dai duk shi ne. Wato wannan cewa su shiga daga ƙofofi daban-daban bai wadatar musu daga Allah wani abu ba, min shay'in, wani abu, illa hajatan fi nafsi Yaqub qadaha, sai dai kawai wata buƙata da ke cikin zuciyar Yaqub wanda suka hukunta ta, wa hiya imkanu ru'yatihim li Yusuf, cewa za su iya ganin Yusuf, amma rarrabuwansu bai sa suka gan shi ba. Wa innahu ladhu ilmin lima allamnahu, kuma lalle shi Yaqub yana da wani ilimi, zu ilimi, yana da wani ilimi, mimma allamnahu, daga wanda muka koya mishi, li ta'limina iyyahu, wanda muka koya mishi, ay Yusuf hayyun, wato Allah ya nuna ma Yaqub cewa ɗan nan naka Yusuf yana nan da rai, walakin aktharan nasi hawlahu, amma mafi yawan mutane da suke tare da Yaqub, la ya'lamuna cewa Allah ya gaya mishi cewa wannan ɗan shi yana nan da rai. Wal ma'lumat allati 'allamnahu iyyahu fa yahmiluna kalamahu ala ghairi ma'anaha, domin ba su san abin da yake faɗa ba, san ilimin da yake da shi ba, sai su ɗauki maganan shi ala ghairi ma'anaha, akan ma'anar da ba shi yake nufi ba. Thumma safaru ila Misr, sannan suka yi tafiya zuwa Misira. To kullum yawancin lokaci in Allah ya nuna maka wani abu, su kuma mutane ba su ga abun ba, to in ka yi magana za su ɗauki maganan ka ala mahmal, a wani matsayin da kai ba shi kake gani ba. Ana samun haka. Shi yasa Yaqub duk lokacin da zai yi magana, ƴan uwan shi wanda suke tare da shi sai su gan shi kamar dai to ko baba yana so ma ya haukace ne, zan za su ce kana nan cikin batanka, domin yana da wani ilimin da ba su da shi. To haka abubuwa suke. In Allah ya ba mutum wani hangen nesa ko wani abu, ya ga wani abu, in yayi magana mutane za su iya rashin fahimta, su ɗauki maganar shi akan wani abu, sai daga baya Allah zai bayyana su gane cewa a ashe fa wane gaskiya yake. To Allah shirya da mu. To ina ganin ya kamata mu tsaya nan da abubuwan da ke gabanmu, don yau za a ƙara kulle Kur'ani ka tafsirin nan. Da fatan abin da aka karanta Allah ya ba mu ladan shi, abin da aka yi kuskure Allah ya gafarta mana shi. To farko dai bari mu marhaba da bakin da suka halarci wannan tafsiri. Farko dai muna maraba da Sarkin Zazzau, ambassador wanda ya aiko Ciroman Zazzau, hakimin Makera ya wakilce shi, da kuma muna godiya da wannan sabuwar alkyabba da aka bani, Allah ya saka mishi da alheri. Sannan an ba masallacin Sultan Bello 100,000. Muna godiya ƙwarai mai martaba, Allah ya ƙara zan jamani, Allah ya jagoranci kuma ya haɗa kanmu a wannan ƙasa mai aiki domin shi. Cikin wayanda suka zo muna da His Excellencies, former Excellencies. Na ɗaya shine Senator Ahmad Muhammad Makarfi, muna maka barka da zuwa. Sannan Dr. Alhaji Ramalan Yaro, sannan kuma Alhaji Mahmuda Aliyu Shinkafi, muna muku maraba da zuwa wannan tafsiri, Allah ya saka muku da alheri. A cikin manyan da suka zo wurin nan, Alhaji Musa Abdullahi, Allah ya saka mishi da alheri, Alhaji Mahdi Shehu, Major General Shehu Abdulkadir retired, sannan kuma shi ma Honorable Isa Ashiru Kudan, muna maka barka da zuwa wannan wuri. Akwai Alhaji Sale Bade da kuma Alhaji Bade, Alhaji Sale Bade, sannan kuma Alhaji Dr. Lema Jibrin ɗan iyan Katsina ya samu zuwa, Allah ya ƙara maka lafiya. Sannan ga Sheikh Yusuf Sambo.
Na Dabo Cancangi.
Ga Alhaji na Dabo Cancangi, ga dai in na fara kiran mutane, to wurin ma ba zai isa ba. Sannan akwai wata ƙa'ida, wanda ba a kira ba fa, Allah ya san ka zo, kakka damu, don ni ban sani ba. Allah ya taimake mu gaba ɗaya. To akwai ɗan bayani da na yi nake son karanta domin sha'anin da muke ciki a wannan ƙasa yanzu. Shine da Turanci zan yi shi domin wanda suke waje su ma su fahimta. We thank Allah the Almighty for seeing us through this blessed month of Ramadan, praying that what we have learned through the sessions of this year's tafsir will be of great benefit to us and the nation as a whole. No doubt, we are living in a trying period of our national and regional life with an increasing spate of insecurity and worsening poverty almost effacing the middle class, and low purchasing power crippling industrial production and commerce. So in trying to contribute my own humble quota in ameliorating the insecurity problem facing particularly the northwestern region, mainly perpetrated by the bandit herdsmen, I ventured into the lion's den to study the problem firsthand. The struggle is nothing but a socio-economic war tinged with ethnic connotation. The UNDP, United Nations Development Program, in its Human Development Index report of 2006, has since alerted of the impending consequence of the poverty level in the North as the situation of a national crisis. In July 2008, the then central bank governor here in Kaduna reaffirmed the danger of this economic state of the region and stating that the Northeast is worst hit. If that is the case, then why are we surprised that the nation is bedeviled with insecurity? It was already said, it's poverty. Where simple dialogue and engagement could have solved the tangle, could have solved the problem, the employment or deployment of military arsenal of war compounded the issues and made it messy and very difficult to solve. In this regard, I have tried my best to get people of influence to get involved in finding solution to this debacle. This took me to the south, Abeokuta, to meet the former President, Chief Olusegun Obasanjo, who has demonstrated his keen interest in understanding and helping to solve the problem with many attempts since June 2019, when he arranged a meeting with the late chairman of Gan Allah Fulani Development Association, Saleh Bayari. This proved to me that the former head of state is really keen about this issue, and I went to see him over this issue. The herdsmen debacle is both economic and ignorance. They lost their cattle to rustling. They were extorted by different agencies of security, judiciary, and the locals. This led them to be marginalized and profiled and put them at the periphery of the periphery. Without mincing words, the nomadic needs some preferential governmental intervention program in the fashion of the Niger Delta militants amnesty, rehabilitation, reconciliation with the other population. Such a package will provide schoolings, medical coverage, and water resources for about 9.4 million nomads in this country. Another vital field in which the Fulani herdsmen can be fully utilized in fighting deforestation. Nigeria has one of the highest rate of deforestation and the desert encroachment in the world, having lost around 4,100 and 410,000 hectares per year. The importance of forest in the ecosystem cannot be overemphasized. These herdsmen can be trained to plant, nurture trees, and also guard the forest against being a den for criminality, bringing both security and nature restoration to the country and the world at large. The stick, yes. No human society is free from criminals, Inevitably, the use of power must be an integral part of the solutions where such use is indicated. The porous borders should be sealed against drugs, weapons, and foreigners. This is the job of the NDLEA, the Custom and Immigration, and then with proper coordination of the three arms of the military, it's essential for effective excision operations that will not harm the civilian populations in our forest. The police and civil defense forces can draw from within the local of these forest dwellers into their services. I believe these are the essential needs for a permanent settlement and peaceful resolution of conflict involving the herdsmen. The notion by politicians, political pundits, and the military cash industry that all herdsmen are criminals is paradoxical in the sense that the worldwide opinion about politicians are that well, I have a lot of politicians here behind me. I have to change my speech. The worldwide, I'm sorry for the politicians. The worldwide view about politicians is that they are people who can be selfish and taking irrational decisions that destroy thousands of people's livelihood. So it's be paradoxical that politicians will say every person in the forest is a criminal by playing the moral card. I think from their narrow-minded political interest. Otherwise, generalization, as Roger Ebert said, it is reckless to make broad generalizations about any group of people. It will be imprudent to dwell on the crimes committed by herdsmen and close our eyes on the heinous crimes committed against them, bordering on genocide in some instances, lynching, extortion, and total neglect from the national discourse and budgetary allocations. Some people who have genuinely given their energy, time to see a resolution of this conflict peacefully must be acknowledged. Number one, we have Chief Olusegun Obasanjo, the former president of Nigeria, Malam Musa Bello, Dr. Muhammad Suleiman, our chief imam, Malam Tukur Mamu, Professor Osman Yusuf, Dr. Omar Ardo, Malam Shehu Buba Ahmad, Alhaji Saleh Ardo Kidandan, Malam Suleiman Yakubu, chairman of Gan Allah Association, Dr. Ibrahim Abdullahi, Colonel Sambo Diri, Malam Nasiru Ayub, Malam Abdullahi Egumi, Honorable Muhammad Ali, and so many, many, many people I cannot call, which includes the scholars and students of this blessed mosque. We have also thanked the last Inspector General of Police, the Kaduna State Police Commissioner Umar Musa Muri, all the other security outfits that work tirelessly with us to protect us when we are going into this bush. We have to thank the media. We have to thank first our media outfit, Salisu Webmaster and Abdul Hamid, who have been airing it online. We thank Liberty Radio Television, Liberty Radio, Nagarta. Then the sponsor of Nagarta is iyalin marigayi Alhaji Shehu Shu'aibu Halilu Baban Addini Unguwar Kanawa. May Allah forgive him, he's late. KSMC was sponsored by Sheikh Abubakar Mahmud Gumi Sultan Bello Mosque Foundation. On Vision FM is the Dangote Foundation. Thanks for that contribution. DITV, Alheri Radio, Sheikh Abubakar Mahmud Gumi Sultan Bello Foundation. Karama FM, Sheikh Abubakar Gumi Sultan Bello Mosque Foundation, and Senator Ahmad Muhammad Arfi Makarfi. Special thanks to the committee, Sultan Bello Management Committee, which is chaired by Alhaji Saidu Kankangi.
We also have to thank Gaskiya TV, which is stationed in Ghana, who have promised to be airing this episode. Thank them. May Allah reward you abundantly. We also thank the committee of Tafsir, then the committee of Shura also, was chaired by Alhaji Umar Hassan. May Allah give him more health. Then also the director of DSS Kaduna, 'Yan Agaji, the first aid groups, JIBWIS, JNI, NACO, NIMSA, and all the other ones. We thank also the JTF Unguwar Sarki, Sultan Bello Special Security Squad, and all of you, the listeners here, and those who are listening through the radio, we all thank you. We hope what we have said will be beneficial to us and to you. Then we like to say there is a university which is open now in Kano State, Al Istiqama University. Istiqama University, with its proprietor, Honorable Suleiman K. Kawu Sumaila. We thank him for taking this bold step to open a private university in Kano, as we have seen in other places. May Allah bless this university. So now, as we've said, we are going to give awards. This year, awards of excellence and exemplary leadership qualities goes to three distinguished women who were in the team that traversed the dangerous terrains of Shinkafi Forest in Sokoto River Basin for dialogue and conflict resolution with the bandits in Zamfara. Zamfara, the epicenter of herdsmen farmer bloody clashes. We will start first with Hajiya Ruqayya Lawal Gwamna. I will say a little citation about her. She can sit down. Give her the microphone, she will speak now. Ruqayya Lawal Gwamna is from Niger State, a woman of vast working experience, a graduate of Ahmadu Bello University with a postgraduate diploma in farm management and agri extension. She's presently the AG of the Managing Director of Kaduna Federation of Milk Producers Cooperatives Association, Milkopal. She has attended numerous workshops and seminars in Nigeria and abroad. The second person will be Hajiya Aishatu Abdu Gusau, a citizen of Zamfara State, a graduate of Usman Danfodio University with a postgraduate diploma in education. She's a woman of vast working experience who has attended many workshops and seminars. She's currently the Chief Executive Officer, Health and Integrity for Women and Children Development Initiative, an NGO primarily concerned with the plight of women and children. She's a member of many committees, among which is the State Technical Committee on Girls' Education. Her peace building and conflict resolution activities include mediation or mediator or reconciliation between Fulani associations on conflict resolution and leadership, high-level engagement workshop, Zamfara State, ROs, and Sarakunan Fulani Forum. Many, many CV full of activities. Then we have Hajiya Aisha Salihu Anka. As the surname indicates, she's a citizen of Zamfara State. She is currently the Senior Special Assistant Directorate of Ruga, the Chief Executive Officer of AEE Isha Women Empowerment Center, Demba, and a community volunteer for Emergency Nutrition Response Program, Zamfara State Primary Health Care. She has attended numerous courses, workshops, among which are workshops for key holders on the implementation of strategic planning on Bill Piston Pastoral Resolve, and so many, many conferences. These three ladies, when we ventured into the forest, we first visited the Emir of Shinkafi. So when he saw ladies among the delegation, the emir was saying, "Are you going into this jungle with these ladies?" From there, I got an idea that we are really going to take a very dangerous trip because nobody knows what's going to happen. So the courage of the women came very apparent to me, that I said, inshallah, at the end of our Ramadan tafsir, we have to give them an award of recognition for the boldness and their eagerness to see that we resolve this conflict.
So we give them some minutes, each one of them to tell us what she think will add positive information or from what she see. Just some few minutes. Let's start.
Mun ce kafin gabatar da su
Mun gabatar da su. Mun gabatar. So let's start. Hajiya, give her. Where is her mahram? Ina mahraminki? Hajiya Ruqayya Lawal Gwamna. Waye muharram? Ina wakili ya zo ya karba? Waye wakilin? Wakilin da saura wannan ai. Oh, kai ne wakilin? To, bismillah. Ka duba sunan da yake gani. To, alhamdulillah. Zo nan. Assalamu alaikum. Alhamdulillah. To, wannan a madadin, to, alhamdulillah. To, sannu. Allah ya sa albarka.
Gashi, gashi.
To, saura wakilin Hajiya Aishatu Abdu Gusau. Wayannan duk 'ya'yansu ne. Masha Allah. Assalamu alaikum. Insha Allah. Kai kama da Abubakar.
Kalli nan, kalli nan.
Assalamu alaikum.
Ka ansa.
Alhamdulillah.
Kalli nan, ka kalli nan.
To, ta uku kuma a Hajiya Aishatu Salihu Anka. Ina wakilinta?
Ga yana zuwa.
Okay. To, bismillah, assalamu alaikum. To, alhamdulillah, Allah ya sa albarka. Ya shirke. To, hajiyoyin nan, ashe kuna da dakaru da kun turo mana su mu je da su. Ta shi kenan.
Sai jawaban.
Eh? To, a yanzu ga jawaban da manya za su yi, sai a yi addu'a. Sai su yi jawabi, su yi jawabi, kowace ta yi jawabi. Hajiya, a ba hajiya, ai, ba su zauna, a zaune kawai, a zaune. Ba su microphone, ba su microphone.
Yana hannunsu. Continuous.
To, bismillah. Wa alaikum assalam.
Kana gani daga nan?
Amin.
Iyaye ne, cikin al'umma, kuma wani abu ya kamata muna ‘ya'yan nan namu, ƙannenmu ne da ‘yan uwanmu ne. Ko da ya za a yi, za mu tallafa, mu fito sai da ƙarfin ya ƙare. Abu ne abin baƙin ciki, abin takaici.
Alhamdulillah. Haka.
Da muka shiga wannan hali, wannan yanayi da ya kai mu. Kuma duwa wani abu ne gurɓatan tarbiyya ne daga gida da kuma ƙasa gaba ɗaya. To, ƙoƙarin da muka yi shi ne kowanne cikinmu ya kawo nashi basira da hikima da za a samu zaman lafiya, da kuma za a jawo hankalin waɗannan al'umma, ‘ya'yanmu da ‘yan uwanmu da suka cikin wannan hali yanayi. Ba kuma wani abu saboda yanayin canjin rayuwa ce. Kuma abu ne na baƙin ciki da takaici, mun yi kuka, mun rasa hawaye na sharewa lokacin da muka shiga wannan wurare. Mun ga cewa waɗannan mutane sun zamanto abin tausayi. Ga su dai abin tsoro ne, amma su kansu abin tausayi ne ga kansu da rayuwarsu da al'umma. Saboda su an keɓe su, ba su da wani madafa. Sun tashi cikin wannan yanayin kiwo, yanayin sana'a, yanayin al'ada. Suka tashi suka wayi gari, sun tashi babu kowa, ba su da wannan dabbobi, ba su da al'umma, an guje su, an ƙyamace su. Ta ina za su shiga?
Amfanonin dabbobi. Dan ita litan madara ya fi kuɗin litan kuɗi. In za a nuna masu hanya yadda za su tattala wannan arziki da Allah ya ba su. Allah ya ba mu gaba ɗaya.
Amin.
Su inganta wannan kiwo da abinci da ruwa da lafiyar dabbobi da ilimi na kansu da kuma sanin hanyoyi da za su inganta wasu sana'o'i bisa ga wannan al'amarin suke ciki. Ina fatan za mu samu za su dawo cikin al'umma, za su daidaitu, za su zama nagari, za su amfani ƙasa gaba ɗaya.
To amin.
Muna godiya, muna godiya.
To Allah ya saka miki da alheri. To Hajiya Aisha. Ba Hajiya Aisha kuma ta faɗi nata.
Ke?
Eh, kowace eh.
Ci gaba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya yi mu musulmai kuma ya aza mu ga hanyar shugabanmu, masoyin Allah, masoyin shugabanmu Annabi Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
A hakikanin gaskiya mu ya kamata mu karrama malam, saboda malam ya yi namijin ƙoƙari, sannan ya yi hoɓɓasa, sannan al'amari ne wanda sai wanda ke da ƙarfin imani kuma yake da ƙarfin zuciya zai iya yin shi. Saboda hakikanin gaskiya abin da malam ya ɗauko abu ne mai bala'in muhimmanci sosai. A inda muka shiga da malam, ba ƙaramin mutum zai iya shiga wannan wurin ba.
Basakwaciya, basakwaciya.
Ba dukkan mutum zai iya shiga a wannan wajen ba.
Sakkwatanci. Haka.
Amma malam ya shiga kai tsaye.
A saurara.
Ba tare da tsoro ba, ba tare da fargaba ba, saboda ƙarfin imani irin na malam.
To shi ke Hajiya.
Allah muna gode maka, muna ƙara gode maka da ka ba mu wannan jarumin malami a cikin
To Allah ta mun gode. Ta Allah saka da alheri.
Muna roƙon ka karrama malam duniya da lahira.
To amin.
Sannan muna roƙon ka da ka ba mu lafiya, ka ba mu zama lafiya, kuma Allah ka sa mu gama lafiya.
Amin.
Allah ya saka ma malam da muƙarraban malam da alkhairi.
Amin.
Mun gode sosai da wannan karramawa da ya muna. Allah ya saka mishi da mafificin alkhairi.
Amin. A ba Aisha.
To amin Hajiya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Amin.
Alhamdulillah, alhamdulillah, muna gode Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo wannan rana mai albarka mai daraja a cikin wannan ƙarshen kwanaki 10 na watan Ramadan. Sannan kuma muna godiya ga Allah da kuma malam da ya gayyato mu zuwa wannan babban al'amari da ya ƙara ba mu himma kuma ya sa wasu su shawa su ƙara gane gaskiya da hanya da cewa ba abin da ya fi gaskiya face hanyar Allah da taimaka ma al'ummar musulmi. Saboda haka abu ne babba wanda nake gani ina kira ba ga malam ya yi abin da zai yi matsayin shi a ɗan adam, wanda ɗan adam ajizi ne, kuma Allah ya bashi wannan himma, ya bashi wannan tunani, duk da wasu sare-sare da ya and up and downs ba challenges da baya gani, amma ya tsaya kuma ya san dan Allah yake yi, kuma shi ya sa Allah yake bashi sa'a. To saboda haka ni ina farin ciki kuma ina ganin kamar na fi kowa farin ciki, saboda na shekara aƙalla shekara 16 ina aiki na fannin makaranta ta Islama da NGO a jihar Zamfara, amma cikin ikon Allah da yardar shi ban samu recognition ba sai zuwan ɗan uwana, yayana, malam. Kuma ni na san cewa ina shan gwagwarmaya, ba a fahimci manufana ba, amma Allah ya kawo wanda muke da manufa ɗaya, kyakkyawar fahimta akan cigaban addinin musulunci, ɗaukaka addinin musulunci. Saboda haka wannan al'amari ba yin mu ba ne, yin Allah ne. Allah ya ƙara samu a cikin fadarsa da gatansa da yardarsa.
Amin.
Lallai babban al'amari ne zuwa wannan daba da muka yi. Saboda haka muna kira ga 'yan uwanmu musulmi da ya kamata a tashi a farga, saboda mun yi hidindimu a harkar NGO wanda mun san ma yawanci wa'anda ke ba da wa'annan kuɗaɗen da tallafi ba musulmai ba ne, amma duk yadda suke yi za ka ga sun karkata zuwa ga al'ummar musulmi da arewacin Najeriya, a ce muna cikin talauci, muna cikin menene, su ba da kuɗaɗensu, amma kowa ya san suna da hidden agenda a cikin al'amarin nan. Kuma mu a musulmin mu akwai masu kuɗin, akwai masu ilimi, akwai masu fasaha, amma an zo an zauna yawancin mu ba mu san komai ba sai mu 'ya'yanmu. Saboda haka dan Allah, dan Allah, dan Allah ya kamata mu farga. Muna cikin ukuba, muna cikin musiba in ba mu haɗa kawunan mu ba.
Ya kamata ka taimaka ma al'umma. Saboda haka wa'annan bayan Allah sun shirya suna so su dawo ma hanya, amma ina ne mafita? In an karɓi ababensu, menene mafita? Saboda haka mutane ku fito, akwai hanyoyi da za a iya taimaka musu. Tabbata za a iya a yi center, za a iya sa fenti, ba sai an yi babban gini ba. Da ai ana karatu a ƙarshen itace, a ƙarshen rumfuna, wuraren unguwannin sai abin nan fadar sarakuna. Akan yi da su kafin a kai ga cewa an waye, an shiga Western civilization, ana iya yin a yi makarantu. Ko yanzu za mu iya dawowa da wa'annan ababe. Ina limaman mu, me suke yi? Akwai da'awa, akwai Ministry of Religious Affairs da wurare da yawa. Saboda ya kamata mu gane cewa mu tabbata mu dawo mu hanyar gaskiya, sannan hanyar addinin musulunci.